Yan uwa, dole ne ita addu'a akwai wasu 'yan hikinkimu da wasu 'yan sharaɗai da wasu 'yan dabaru da ake mata dan a karɓa, kamar yadda mun sha faɗa. Saboda haka akwai abin da za ka yi kafin ka fara addu'a na gabatar da istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hailala, yi wa Allah kirari, sannan ka sa addu'a ka tsakiya, sannan kuma ka saka salati a ƙarshe, ka buɗe addu'a da salati, ka rufe ta da salati. Wannan lallai lallai a karɓi addu'an nan taka. Don wani malami yana cewa shi salati ga Annabi in kayi kawai Allah ya karɓa. Da to ya karɓi salatin ka na farko, ya karɓi salatin ka na ƙarshe. To addu'a ka ta tsakiya ita ce alfarmar salatan nan guda biyu. Ko baka da kirki a ce to saboda wannan salatan da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bara a karɓa. Wannan ƙofa ce ƙasaitacciya ta amsa addu'a. To daga sannan kuma akwai abubuwa da za mu kula da su, shine wato ƙoƙarin ka sharing ɗin musulmi da buƙatun musulmi cikin addu'arka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kasance cikin biyan buƙatar ƴan uwansa musulmi, Allah yana cikin biyan buƙatarsa. Wanda ya kasance cikin biyan buƙatar ɗan uwansa musulmi, Allah yana cikin biyan buƙatarsa. Kaga kenan ka yi ƙoƙari duk sanda za ka yi wa kanka wata addu'a ta alkhairi, kar ka dinga manta da musulmi, su ma ka dinga shigo da buƙatunsu, su ma ka ce Allah ya biya buƙatunsu. Kamar yadda hadisi ya nuna cewa idan kana wa ɗan uwanka addu'a musulmi ba a gaban shi ba, a bayan idon shi, to akwai mala'ika na musamman da yake tsaye a kanka yana amin, kuma kai ma irin alhairin da ka roƙa wa ɗan uwanka musulmi kai ma ya tabbata gare ka. To irin waɗannan abubuwa ne da suke wato ƙofofi ne na buɗe a amsa addu'a. To da haka shi wannan laƙanin ana yin sa ne dan idan ka yi aiki, irin ayyuka da muke bayarwa ka yi, za ka yi addu'a ka roƙi abin da kake so bayan ka gama aikin. To shi a irin wannan lokacin ake karanta shi ita kuma wannan addu'ar da zan faɗa ƙafa 10. To ita kuma kaman wato ƙara wa aiki gudu take yi, ta ƙara wa aiki sauri, kuma ta sa aiki ya karɓu da wuri, addu'a ta karɓu da wuri, in jalabi ne, in dafa'i ne, in wata buƙata ce, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da haƙuri, har yanzu maulidai ba su ƙare ba, muna nan muna ta kai kawo, amma dai alhamdulillah muna sa ran, a duk da ba so muke su yanke ɗin ba, to amma dai idan abubuwa suka daɗa sauƙi, a ƙofa za ta daɗa buɗewa sosai da sosai. Amma dai a ci gaba da neman mu ƙarfe 10 nan zuwa 11 na dare. Kuma ka kira so ɗaya ka ce ka kira ba a ɗauka ba, haba Alaji, mutum sama da 100 ne suke kira a wannan lokaci. To kawai kai ta kira. Idan ka kira wannan awa ɗayan tun da aka ce ka kira, in ka ji busy wani ne yake kira, kar ka sauka, ka bari. Ko kira kai ka ji an ce the number your call kaza kaza kaza, wannan surutun yana on another call at the moment. To tsaya ka ji, ka tsaya ka ci ta gaba da ɗiɗɗiɗin ƙarshe. Kafin ta gama ɗin, shi wancan da muke wayar da shi buƙatunsa ya gama, zan sauke zan ɗauka. Saboda haka a ci gaba da haƙuri. In muka samu kuma a chance, to in Allah da kuma zan ƙara mana wani lokacin. To abin da ake karantawa shine bayan ka yi aiki ka gama, ka zo addu'a, ka yi addu'a, to sai ka rufa da Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kafa 10 zaka faɗa, so 10 zaka faɗa, sai kai wa Annabi salati, sai ka rufe. Abinda kake cewa, ya Allah ka yaye wa al'ummar manzo Allah halin da suke ciki. To nan fa ka shigo da duk wani musulmi da kake nufi, wato wanda yake mara lafiya, wanda yake cikin buƙata ta talauci, wanda yake da kaza, kowanne ka ce Allah ka yaye masa damuwarsa. To sau 10 sai ka faɗa haka. To zaka dinga ganin insha Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka dinga ganin saurin ijaba a cikin ayyukanka. Allah ya datar da mu.